نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na takwas, yau 19 ga watan shida, wajen Jumada al-Akhir, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 1 ga watan 1 watan Januwari shekara 2024. Bil munasaba, yau 1 ga watan 1, sabon shekara ta addinin mushan da kuma addinin jahiliya na kafin mushan. Shi mumini duk inda yake yana ɗaukan wa'azi, yana ɗaukan darasi da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tabbatar da ayoyinsa a sararin subhana, yadda dare yake juyawa, yini yake zuwa, yake tafiya, yukawwiru laila ala nahar wa yukawwiru nahar ala layl. Shi mumini duk inda yake zai ɗauki darasi da aya, ya ƙara imani, ya gyara rayuwarsa, ya gyara lahirarsa. Wannan canjin yanayi, canjin rayuwa, canjin shekara, ɗan adam mumini ya san cewa kullum yana koma ga Allah. Rayuwarsa ta ƙare, wata za a zo babu shi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani rai zai ɗanɗani mutuwa, zai testing ɗin flavor ko sawa na death. Wato idan ya yi aikin alkhairi zai samu flavor. Allah ka ba mu flavor na mutuwa, za ka ji sweetness insha Allah. Wannan nashita nashita. Idan mutum ya yi abu ya yi mara kyau, ya yi fasadi, ya saba Allah, zai samu test na sawa, na ɗaci. To wannan wannan zi'ati gharqa, Allah ya rantse da mala'ikun da suke zare ran kafiri da ƙarfi. To mumini kullum ya sani cewa duk lokacin da rana ta fito ta faɗi, to yana samun kusanci zuwa ga wannan rayuwa tasa zuwa ƙarshenta. Kullu shay'in halikun illa wajha, duk wani abu zai ƙare sai zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kullu man alaiha fan, duk wani yake kan burbushin ƙasa zai ƙare, zai zama babu shi wata ran. Saboda haka ɗan adam ya daina tunƙaho da abin da yake gani ya mallaka a hannunsa ko abin da yake gani yana da shi, ya sani cewa rayuwar nan babu tabbas. To ya Allah, yadda muka ga shekara wacce ta shuɗe, shekara 2023 ta tafi da alkhairanta, da labarai masu daɗi da marasa daɗi, da abin baƙin ciki da abin farin ciki, da samu da rashi, da lafiya da rashin lafiya, da mace-mace, da haife-haifen da aka yi kala-kala. To ya Allah, tunda ka sa mun tsallake, Allah karɓi ayyukanmu, ka sa abubuwan da za mu yi ko muka yi a ciki zama karɓaɓɓu, laifukan da muka yi Allah ka yafe mana. Wannan sabon shekara 2024, sabon shekara, ya Allah ka ba mu ikon yin aiki nagartattu, aikin da kake so, aikin alkhairi, mu ƙara samun kusanci da kai ya Allah. Sannan musulunci ya samu ɗaukaka a duniya, ya samu karɓuwa a gurin waɗanda ba san ma menene addinin musulunci ba. Sannan mu kuma mu gyara mu'amalanmu, mu gyara hulɗarmu da 'yan uwanmu, musamman Najeriya ta cin ƙaƙanika yi, tana buƙatar agaji na gaggawa. Tun za mu ga yadda tattalin arziki yake trembling, yake rawa, kamar zai fashi, kamar zai zame, kamar zai fashi, zai lalace. To ya Allah, muna roƙon ka kalli arzikin Najeriya, ka kalli shugabannin Najeriya, ka sa wannan Najeriya ta koma wato yadda muke jin labarin ta a da, komai cikin sauƙi, kuɗinka yana da kima da daraja, ɗan kaɗan za ka biya buƙata da shi. Wannan ya zama mafarki, sai dai mu ji labari a garin wasu. Suka ce shagulatin ɓangaro, angulu ta ga mushin mota, ba dama a ci. To yadda za mu ji labari a ƙasar Turawa yadda suke samun ɗan kaɗan, suna da ƙwandala, suna da sisi, suna da silai, ₦5, ₦1, kobo 50 sai biya maka buƙata. Muka yanzu 50,000 ma sai kasa biya maka wata buƙata. Kana je kana ganin 50,000 ya kaɗan. Ga kuɗin yuya ba amfani, ka cika aljihu, ka cika jaka, bai biya buƙata ba. Allah, muna roƙonka wannan shekara ta zama shekara ce mafi alkhairi ga 'yan Nijeriya. Allah ka sa waɗanda zuciyarsu ba ta da kyau su shirya su koma ga hanya, idan kuma ba su shirya ba, Allah ka mana maganin su. Yau da ikon Allah a karatunmu na Umdatul Ahkam za mu tashi a babi na biyu a cikin Kitabut Tahara, Da muke karantawa, shafi na 7 kenan a littafi irin nawa. Malam ya ce bab dukhulul khala wal istitaba, babin da yake magana akan dukhulul khala, shiga al khala. Lafazin al khala asalinsa yutlaq ala al makan al khali, gurin da babu kowa. Idan ka fito ka ga fili ba kowa, ya ce hadha makanun khalin, wato babu kowa a ciki. Sai aka ɗauki wannan kalma ta alkhala aka ɗora mutumin da ya je gurin da babu kowa shi kuma. Zahabtu ila makanin khalin, na tafi waje inda babu kowa, waqtalaitu bi nafsi, na keɓanta da kaina. Daga nan kuma sai aka ɗauki wannan kalma ta alkhala aka sanya ta a gurin da ake biyan buƙata. Biyan buƙatar nan kinaya ce. Menene kinaya? Shine wato a sakaya kalma, kalmar da ba ta daɗin faɗa a baki, sai a faɗe ta da lafazin da za ka gane kuma baka ji wato maganar ba ta da daɗi ba. Kamar da suke cewa toroso, sai mutum ya kasa gane me ya toroso, ya je bayan gida, haka wannan kinaya ce. Amma asali akwai abin da za a je a yi, wani abu ne wanda ana shiga a guje a fito a guje. In banda yanzu suke yin banɗakuna, sai ka ga mutum ya yi banɗaki tankamimi, a ciki akwai jacuzzi ɗinsa, ‘yan tayar sun sani, inda za ka shiga ga ruwan ɗumi yana maka tafarfasa, yana maka tausa, can gefe ga satellite ɗinka, can gefe ga butar shayi, can ga lemu, duk abin ɗakin fa, ga jaridan ka sai akwai mai awa 4 awa 5 abin ɗaki bai fito ba, ba shi da matsala, in ya fito ba ta zai. To haka wannan ban ɗaki bai ba, sai Allah ya ɗauki ran mutum ba a san ya mutu ba. To amma ban ɗaki da aka sani ka shiga a guje emergency ne, na gaggawa ne, ka fito a guje, ba wajen zama ba ne. Sai aka ce khali, babu kowa. Suka ce me yasa a kira wannan guri da suna alkhali? Saboda mutum in ya shiga shi kaɗai ne a wajen, da ya ga mutum su biyu. A musulunci bai halatta mutum ya zo ya keɓance da wani a cikin banɗaki, bai halatta ba. Asalin ya ce bai halatta ba ga mutum ya zo ya kwaye al'aurarsa da ɗan uwansa suna magana ko suna biyan buƙata, bai halatta ba. Za ga wasu 'yan makarantu suna yi kamar 'yan bodin, ta yi a ce lalura ce, da dare ana jin tsoro, mutum ba zai iya zuwa shi kaɗai ba, sai a raka shi. Har sanarwa suke, wa zai kaza, sai a daga hannu, ni ni ni, sai su fito su 5 su 10, a je a yi, ana yi ana hira. To wannan bai halatta ba. Asalin kita shaɗan yana amfani da duburan mutum da bayansa, in mutum ya kwaye sai shaɗan ya dinga wasa da wajen. Daga nesa za ka hango mutum ya yi, ba za ka hango rigarsa ba da kansa, sai ka hango wajen, kaga shaɗan ne kenan. To wannan musiba ce da bala'i, Allah ya kiyashe mu. Saboda haka alkhala wato shine gurin da ake wato almakan almuhayya li qada'i alhawaij, wato gurin da aka tanade shi dan a biya bukatu. Bukatun nan su ne mai alkharij min as-sabilain, abin da yake fitowa daga kafofi guda biyu, daga qubul gaba da dubur da baya. To wannan guri abin da yake fitowa ta gaba shine bawali, abin da yake fitowa ta baya shine gayadi. To wannan gurin an yi shi ne dan mutum ya kauda wannan najasar ta hanyar amfani da al-istinja ko al-istijmar, ya amfani da ruwa ko amfani da dutse. To ya halatta a yi amfani da duk wani abu banda arraus. Arraus shine kashi, kashin dabba, kashin akuya, kashin tumakai ko kashin mutum, bai halatta ka goge wannan gurin ko abin da ke akwai najasa tare da shi, shan bai halatta ka amfani da shi ba. To wal istitaba min at-tatyib aw at-tib, istitaba as-sin wa ta lit-talab, wato neman tsaftacewa, neman sanya masa yayi tsafta. At-tayyib abu mai kyau, to ka sanya gurin yayi tsafta, wato mutum ya goge ko ya kauda ragowar abin da mata baka ya ragowa. Idan mutum ya bauli akwai ragowa, to lalle mutum ya kauda ragowar. Idan mutum ya gayiɗi ya toro sansa akwai ragowa, to ya kauda shi. Kamar wajen ya samu at-tayyib, ya kasa turare, kasa tsafta, ka kauda najasa kenan. To wannan babi asalinsa an yi shi ne don ya nuna mana ladabban shiga. In za ka shiga, ta ƙaƙa za ka shiga, ta wace siffa za ka shiga. Asalin ya nuna za a shiga da ƙafa hagu, sannan za mu ji addu'ar da mutum zai in zai shiga. Sannan asalin ya hana mutum ya kauda wannan najasar da hannun dama. Lallai bai halatta mutum ya kauda najasar nan ba da hannun dama. Wala yastatib bil yamin, kada ya nemi tsaftace gurin nan guda biyu ta hanyar amfani da hannun dama.
Da hannun dama na alkhairi ne, ka ba da abin alkhairi ka karɓa, ka sa abu a bakinka. Sannan wajen ba da mubaya'a da hannun dama za ka yi, wajen nuni da abin alkhairi da dama za ka yi. To amma wannan gurin kawai an keɓance masa hannun hagu. Haka ba addini mai tsari irin addinin Musulunci. Suka shauran addinai komai sai ka yi da dama da hagu, babu tsari. Sannan mutum ya maka da dama, ya je kuma ya zuba maka abinci da shi, haka babu tsari a cikin wannan. Sannan wannan babi har ila ya nuna mana ladabai, zai nuna mana yadda za ka shiga ka fita, sannan da yadda za ka zauna, ina za ka fuskanta. Ya halatta ka fuskanci masallaci, ya halatta ka fuskanci alƙibla kana biyan buƙatarka a ban ɗaki ko bai halatta ba. Sawa'un kana daji, sawa'un kana cikin gari, ya halatta ko bai halatta ba. Sannan har ila wannan babi zai nuna mana sabanin malamai, ta yi zuwa sati mai zuwa inda lokaci mai ɗauki sabanin malamai akan ya hukuncin kallon alƙibla da biyan buƙata. Sannan wannan babi har ila yau ya nuna mana tsare-tsare na irin wannan guri wanda ba a san mutum ya magana a ciki. An sallam hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya zo a cikin sunan, an sallam yana biyan bukatarsa sai wani mutum ya annabi sallam sallama, an sallam bai amsa ba. Wato bai halatta ba kana ban daki wani ya zo gidanka, "Assalamu alaikum," kana ban daki ka ce "Wa alaikum assalam," ko da saƙon kuɗi ya kawo maka. Ka san saƙon kuɗi ne ba a jinkiri akan wallah, ba a jinkiri. Bai halatta ka ce masa "Aje kuɗin ka tafi," bai halatta ba wanda kana cikin ban daki. Sannan zai nuna mana ladabin yadda in mutum zai yi lallai ya tafi nesa. An sallam ya kasance idan zai yi irin wannan al'amari sai tafi can nesa inda ba ka gan shi ba. In akwai tal, shine tarin ƙasa, sai ka je bayan ƙasan nan ka ɓuya. Idan akwai bishiya, an sallam yana zuwa jikin bishiyar dabino sai ɓuya, sai biya buƙatarsa sallallahu alaihi wasallam, wanda kada a ganga kana yi. Sannan akwai wasu hadisai suka magana akan mutum kada yi wannan aiki a tsaye. Sannan akwai hadisin suka sallam yayi zahaba ila subati qaumin fa bala qa'iman, ya je bolar wasu kabila ta Madina sai bauli a tsaye, wanda malamai sun yi maganganu da dama akan ta mai sallam yayi bauli a tsaye. Wani suka ce yana maganin ciwon baya mutum ya bauli a tsaye. Wasu malamai suka ce saboda bolar kanat munhadira, wato a gangare take, idan an sallam yayi a tsugune sai baulin ya dinga dawowa, ya dinga fantso masa. Wani suka ce akwai datti, akwai ragowar raus, kashin abubuwa da bawali, to zai dinga tartsatsi, imma in yayi ya dawo masa ko kuma ya dinga tartsatsi, sai a tsaye. To wannan babi insha Allah inda lokaci za mu ji fada'il masu alkhairi insha Allah. Malam sai fara da hadisi na 11, shine hadisin Anas ibn Malik. Kamar da muka saba za mu karanta sannan a fassara sannan a shiga shari. Malam yake cewa an Anas ibn Malik radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-khala qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Malam ya ce hadisi na 11 an Anas, daga Anas ibn Malik dan Malik radiyallahu an, Allah ya kare da a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallam mai tsada amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya kasance idza dakhala al-khala, idan yana so ya shiga al-khala wato ban daki, qala sai ya ce Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsari daga kare ni min al-khubuthi, daga tawaga ta aljanu mazaje, wal khaba'ithi, da kuma tawaga ta aljanu matayensu. Wannan hadisi idan mu koma takharijin sa za mu ga Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 142 da kuma hadisi mai lamba 6322. Imam Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 375. Sai kuma magana akan tarjama ta wannan sahabi, shine Anas bin Malik, shine Abu Hamza. Abu Hamza Anas ibn Malik ibn Nadar ibn Damdam, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa khadimuhu, mai masa hidima. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim takanassa Kano ta ɗauko shi ta kawo shi ma'aiki sallam ya masa hidima. Kaga da iyaye masu sanin daraja, masu sanin albarka, masu neman albarka. Ta ɗauko ɗanta ta ce ya annabi sallam hidima, ya annabi sallam hidima shekara 10.
Yake cewa Annabi sallam bai taɓa dukansa ba, bai taɓa hantararsa ba, bai taɓa zaginsa ba. Ka san yau da gobe dole kai kuskure. Wani siyo kaza, siyo kosai, sai ka siyo awara, ko ka siyo awara sai ka je ka siyo kosai, shi kuma aka yake so ba. Ko kuma baka kuɗin sai ga an rage, yana jiran ya ga awara guda 10 sai ganta guda shida, ya aka yi? Sai da ya ɓaci. Ko kuma ya ga da ɗumi sai ya ganta da sanyi. Irin wannan masail nan, ko a aiki mutum da kaya a sace ko ya faɗi. Ya ce annabi sallam bai taɓa dukansa ba, bai taɓa masa faɗa ba, sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma ai ba irinmu ba ne Anas, tunda ya san wa yake hidima, annabin Allah yake hidima. Zai kuskure? Ba zai kuskure ba. Ko mu ba shi ba, in ka samu wannan damar ya kake gani? Ma yi bacci? A ba mai bacci ba. Ka samu darajar yi wa annabi sallam hidima, kullum a farke kake, kullum hankalinka a tare, kullum gaggawa kake ka faranta masa da sallallahu alaihi wasallam. To ka san aljanna ce. To shi ba zai kuskure ba, sai dai abin da ba a rasa ba, kuma ba zai kuskure da gangan ba. Saboda ba a sami irin abin da ake samu a wajen wasu mutane ba. Wannan bawan Allah al-Khazraji daga kabilar Khazraj, Balansari ne, mutumin Madina. Hakika ya kasance daga cikin waɗanda suke yawan rawaito hadisi ma'aikin sallam. Ya rawaito hadisai da dama. Anas, zaka ji an ce Anas ibn Malik ya rawaito hadisai 2286 shi kadai ɗinsa, ko duk suna cin kutubus sunna. Sannan wannan bawan Allah an sallam ya masa addu'a da yawan dukiya, Allah ya bashi dukiya, ya bashi arziki. Ya masa addu'a da yawan ƴaƴaye, ya da ƴaƴaye da yawa, ya yi aure da yawa. Yasa kana son ƴaƴa kai aure, kai huɗu, in Allah ya ɗauki ran wasu ka ƙaro, in ta sake ka ko ka sake ta sai ka ƙaro, tunda ka san dutse yi do ana yi, ka ƙaro ai maka addu'a. Akan ka zauna da biyar kaɗai, biyar sai maka addu'a, to gwara ka samu 40, 50, 30, 100, 80 sai maka addu'a, 20 ɗin ko da fa sai ba matsala. Yawan alkhairin ka, yawan abin da kai musu, tarbiyyar da kai musu, yawan alkhairin da aka samu bacin bakan. Saboda Anas bin Malik yana cikin waɗanda suka daɗe a duniya da cikin sahabbai. Ya rasu a shekara ta 93, wani suka ce 94 bacin hijira, a garin Basra. To amma ba shine akhirus sahabati mautun ba. Abu Tufail Amir ibn Wathila shine akhirus sahabati mautun, shine sahaban da ya mutu na ƙarshe daga cikin sahabban Ake sallam, shine wato Abu Tufail Amir ibn Wathila. Wannan hadisi na Anas ibn Malik radiyallahu anhu, annan nabiy sallama, cewa annabin Allah tsada abincin suka tabbata a gare shi, kana idza dakhala al-khala. Lafazin kana mu yi magana akan ta wancan lokaci cewa tana da hukunci guda uku. Kana asalin kalmar tana fi'ili madi ne, ya shuɗe. Kana yadhhabu ila fulan, ya kasance yana tafiya. Kana yadkhulu, yana kaza, yana nuna a bisa abin da ya shige, past tense kenan, fi'ili madi. Sannan lafazin kana yana nufin ashuru, wani sa'in ka fara wani abu. Ina wani yake? Ay qad safara ila Makka منذ متى؟ منذ ساعتين. Ai ya tafi zuwa Makka tun yaushe? Tun awa 2. Kasan lokacin bai isa Makka ba, to haka ya tafi tun ɗazu, kaga ya shiga cikin aiki kenan. Sannan kuma abu na uku shine lafazin kana yana ɗaukar bi ma'ana irada, kana so. Ƙaulinsa kana idza dakhala alkhala, wato idan ya shiga banɗaki, wato sai ka shiga banɗakin zaka yi addu'a? A'a, idza arada dukhula, idan yana so ya shiga. Fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billah. Kaga idan kace fa idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani sannan ka nemi tsarin shaitan, kaga an yi ba ba kenan. To amma idza aradta qira'ata alqur'an, idan kana so karanta alqur'ani ka kori shaitan. To shi ma wannan kana so ka shiga banɗaki, tunda banɗaki matattarar aljanu ce da shaidanu da waje mai kazanta, to ka kori shaidanun da aljanu tun kan ka shiga. To lafazin khala mai magana a kansa shine gurin da aka hayya shi, aka tsara shi dan ayi wannan al'amari. Al'amari ne wanda yake na emergency, na gaggawa, ba san sa ake ba, dole ake yi. Allah ka mana afuwa. Qala, sai ya ce, wa yake faɗa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, lafazin Allahumma ayya Allah, wato ya Allah, inni haƙiƙa ne a'udhu bika ay altaji'u bika, ina neman mafaka da matsayarata da kariya da gare ka, min al-khubuthi. Lafazin al-khubuth ya zo a cikin wata riwaya Kamar da Hafiz bin Hajar ke faɗa cikin Fathul Bari, ruwaya ta Imam Bukhari, al-khubth. Bukhari ya faɗi ta al-khubth bi ma'ana bi sukun al-ba, wannan ko bi dhamma, akwai rufu'a akan ba, khubus. Wato khubus jam'i ne na khabith. Al-khabith duk mugu. In ka ɗauke shi in term in general, duk wani abu abin ki. A ban ɗaki akwai abin ki kala kala. In ban ɗaki mai ruwa ne zaka iya zamewa. Mutane da dama suna zamewa ban ɗaki. Akwai mutumin da in yi zamewa ban ɗaki baya sake tashi, sai paralysis ya kama shi, Allah kiyaye. Da wani katon aljini ne ya faɗa kansa sai ya cafko shi, bai addu'a shiga ban ɗaki ba. Wani kuma ya faɗa kan dattin wajen, sai ya sati biyu na wari, to ya kuskure ya faɗa ban ɗaki. Wani ban ɗaki in ka shiga ka ji kamar tashin alƙiyama wajen. In kuɗi aka baka, baka sake shiga ba. To amma da ke lalura ta sa sai a shiga. To lallai mutum ya kula da irin wannan. Sannan wal khaba'ith, sai aka yi atf. Al khaba'ith jam'u khabitha, wato duk abu mummuna ta mace. Khubus na namiji, khaba'ith ta mace. Al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat. Haka tafiya take, mugu da muguwa, ashirari da ashirariya. Yasa lallai in ka zo yin aure ka kula, ko sayan abu za ka yi, ko da da sau za ka hau, ka kalla mai adai sau sosai, ka kalle shi ashirari ne. To in ya hau kan gadon nan ya je fuka, kai ka hau kan mutum, ka hau motar mutum mai hankali a nitse. Shi yasa ana sace mutane waya. Mutumin nan ka gan shi tabbas zai sace waya, ka hau baburansa, ya je ya kai ka wani loko aka sace maka, wa ya jawo? Kai ne. Za ka sai abu, ka zo ana sai da abinci za ka saya, dole akwai masu hankali, akwai marasa hankali. Kar ka je wajen da ba shi da hankali. Kaga mutum nitsatse mai hankali mai kamala, sai a wajensa. To haka ma in ka tashi yin aure, akwai mata masu siffa mara kyau, masu halayya mara kyau. Haka idan za ki aure namiji, ki samu mutum mai nitsatse, mai daraja, mai tarbiyya. At-tayyibuna lit-tayyibat wat-tayyibatu lit-tayyibin. Allah ya adalci. To wanda ya ce ai kuma ya kasance ya taɓa auren wata mata, dukansa take, ko sace masa kaya take, ko ashira kunduma masa ashir take a gida. Bacin ko Allah ce at-tayyibatu lit-tayyibin. To kai ne baka sato ba, kai ne baka ɗauko abin daidai ba. Da ka bi tsarin Qur'ani da shari'a, ba ka samu kanka cikin wannan hatsari ba. To idan muka dawo kan wannan hadisi, za mu ga wannan hadisi ya taɓo masail da yawa wanda suke da alaƙa da tarbiyya da kuma ladabi. Addinin musulunci addini ne mai ladabi, mai nuna tarbiyya, mai nuna tsari. Ba kawai haka ke tafiya sakaka ba, babu tsari. Daga cikin abin da yake fa'ida na wannan hadisi, wato mustahabi ne mutum in zai shiga ban ɗaki wannan addu'a, sunna ce. Ya addu'a take mai sauƙi: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito su, su rawaito shi. Baka da wahala. A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith, baka rasa komai ba, sai dai ma lada da ka samu, sai dai alkhairi da kariya. Saboda abin ɗaki a nan matattara aljanu suke, mazansu da matansu. Suna son abu mai wari, suna son zama cikin abu mai wari. Haka Allah ya so. Allah kuma ya kare dan adam. Walaqad karramna bani adam. Allah ya ba dan adam karamci da daraja. Allah mun gode maka. To su kuma aljanu a bisa ɗabi'ar su, tunda su ba su da jiki irin namu, za su iya zama a ko'ina. Abinda muke so ba dole ba ne so shi, abinda ba ma so ta su shi suke san yadda za mu ga a bisa hakika. To cikin fa'idar wannan hadisi, bacin wannan addu'a, wajibi ne mutum ya kauce wa najisa. Duk waje mai najisa bai halatta wato mutum ya zauna a wajen ba. Haka wannan ya taɓa mutanenmu da za su samu jikin katangarka ko garin gidanka sai maka bawali a tsaye. Kawai sai ga garjejin ƙato ya buɗe tsa yana sharara maka bawali a katan gida. Sai su rubuta ba a fitsari a nan, shi tuni ba ruwansa ma, bai san ma ba a rubuta ba. Har wannan babu tsari. Kuma sai ga mutanenmu ko ina an je an yi wannan torosan ko ina. To tabbas a zamanin kafin zuwan musulunci, su kansu Larabawa suna kula da irin wannan gurin. Da yadda abin yake, gidajen Larabawa gida ne a bisa bukatunsu. Mutum daga ya haka sai taɓa saman ɗakinsa, sai an sunkuya ake shiga.
Ba gida ne na neman duniya ba. Ko haka gidan sahabbai yake. A sallam daga ya miƙe kafarsa a ɗaki, ya kwanta ya miƙe kafarsa, sai ya taɓa garinsa, garin ɗakin na Aisha sallallahu. Ya hamkallah. To haka a ban ɗakunan su ba sa yin gurin yin toroso. An gane toroso ko? Babban abin kenan. Sai dai yin bauli. Idan mutum zai babban abin sai ta ina can bayan gari. To sai kasance an gina gurare wanda za a biya wannan buƙata. To lallai mutum ya kula da tsafta wajen, mutum ya kauce wa najasa. Yasa ban ɗakin ka ba shi da kyau, a dinga wanke shi, a sa masa abin ƙanshi. Ba so ake ka sa masa abin ƙanshi ba mutum ya zauna ya awa ɗaya, a'a, ya kasance ka shiga cikin nutsuwa, ka gama ka fito lafiya. Sannan wannan hadisi yana cewa lallai ban ɗaki a makin shaitan, gurare ne na shaidanu, mazansu da matansu, kuma in suka samu ɗan adam ba su bashi ba. Ya zo a cikin wata wayar, idan mutum ya wannan addu'ar, shaidanin sai Allah makantar da su, ba su ga al'aurarka ba. Amma duk wanda shiga ban ɗaki bai addu'a ba, ya cire ya kwaɓe kayansa, suna kallon sa yadda mahaifiyarsa ta haife shi. To wannan kuma illa ce. Dan adam ko shi kansa, akwai mutumin da shi kansa in ya cire kayansa ya kalli kansa a madubi sai ya tsorata, sai kan ba shi ba. To shari'a sai ta ba mu tsari mai rufe al'aurarka. To mutum ya buɗe al'aura babu kyau, ya wulaƙanta kansa, ya yi talla da kansa, abin da shari'a ta hana. Sannan shari'a ta nuna mana cewa lallai shari'a shamila ce, ta tattaro komai. Yadda shari'a take a masallaci, haka take a gidaje, haka take a bisa tsarin yadda zaka hulɗa da mutane, yadda zaka ci abinci, yadda zaka sa tufafi. Duk abin da zaka shari'a ta shiga ci, kai habban ɗaki ma ba abin ba. Za mu zo mu ji ina ka kalla in zaka shiga ban ɗaki. Sannan wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai shaidanu akwai maza da mata. Yadda muke maza da mata, su ma akwai su maza da mata. Akwai alkhubus, akwai alkhaba'ith. To bai halta mutum ya ce babu aljani ba, tabbas akwai aljani. Abin da muka sani babu shine fatalwa. Fatalwa duk tatsuniya ce da labarai. Sai a ce wace ce fatalwa, sai a je wani guri inda babu kowa, ko mutane sun taɓa mutuwa a ko an kashe, sai a ce a nan fatalwa take. Amma ba wanda ce ya taɓa ganin fatalwa ya baka labari, babu ita. To yadda suke fassara fatalwa, mai ce ita? Rai ne, rai na suwa, na matattu. Kaga wannan ya saba addinin musulunci. Duk rai na mutum in ya mutu, gida biyu gare shi, imma ɗaya imma ɗaya, imma aljanna imma wuta. To ya za a yi ya ƙi zuwa aljanna, ya ƙi zuwa wuta, ya dawo duniya ya zauna, zaman me zai yi? Haka ba zai yi ba. Wannan ya saba wa tsarin addinin musulunci. Sannan wannan hadisi ya nuna mana yadda Anas bin Malik mai annabi sallam hidima yake ƙoƙarin ɗaukar ladabai na wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga cewa idza kana idza arada, ko kana idza dakhala, a wata ruwayar kana idza arada an yadkhula qala, sai ce aka fassara wannan ma'ana yadda Imamu Hafiz bin Hajar ya kawo wannan bayaninsa a cikin Fathul Bari. To kana idza dakhala, kaga ya kasance kana bi ma'ana mudawama, ko da yaushe, continuously. Ya aka Anas ya gani yana tare da shi ko da yaushe. Wannan hirsu sahaba, dagewar sahabbai da kulawarsu da tsarin rayuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan a taƙaice shine bayani game da wannan hadisi na Anas bin Malik da muka ɗauka. Sai hadisi na 12, mala ce وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة بغائط ولا بول، ولا تستدبروها، ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا الشام فوجدنا مراحيض قد بنيت نحو الكعبة، فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. ما وعن أبي أيوب الأنصاري، أنكر بودغا بابان أيوب شيني الأنصاري mutumin Madina, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasul sallallahu alaihi wasallam, mai tsada mace na suka tabbata a gare shi, yake cewa idza ataytum al-gha'ita, idan kuka zo wajen biyan buƙatar ku, fala tastaqbilu al-qiblata, kada ku fuskanci al-qibla, bi gha'itin wala bawl. Sai aka fassara mana al-gha'it, wato kada a fuskanci al-qibla da yin toroso ko da yin bauli. Wato in za ka yi torosanka, kada kalli alƙibla.
In za ka yi bawali, kada kalli alƙibla. Ya za ka yi to? Ya ce wala tastadbiruha, kada a juya kuma alƙibla baya, kada kalli alƙibla fuska da fuska, kada kuma ka juya mata baya. Walakin sai dai sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli inda mahudar rana take ko kuma inda mafaɗar rana take. Qala Abu Ayyub, Abu Ayyub ya ce faqadimna Shama, sai muka zo garin Sham, wato bacin ma'aikin sallam ya faku kenan. Fawajadna marahid, sai muka tarar da banɗakunan su wajen wankan su, qad buniyat nahwa al-Ka'aba, an sa fuskokin suna kallon fuskar alƙibla, Ka'aba kenan. Fanan harifu anha, idan muka shiga za mu biya buƙata sai mu dan karkace a ciki kaɗan. Wa nastaghfirullah azza wa jalla, sannan mu tuba ga Allah dan Allah ya yafe mana abin da muka yi a bisa kuskure. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 144 da kuma hadisi mai lamba 394. Sannan ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 264. Wane ne Abu Ayyub al-Ansari? Shine Khalid ibn Zaid ibn Kulayb ibn Tha'laba al-Khazraji al-Ansari an-Najjari, daga ban Najjar. Sunansa Khalid, shine Abu Ayyub al-Ansari. Wannan bawan Allah yana da manaqib, yana da falala kwai da gaske. Ya daga cikin wanda suka je Bai'atul Aqaba athaniya, ta biyu. Sallam da ya zo garin Madina ya zauna a gidansa. Sahabi ne mai falala kwai da gaske. Shaidal mashahida, ya je ya halarci ya kunkuna da aka yi da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya kasance daga cikin waɗanda suke kusa da ma'aikin sallallahu ko da yaushe. Sannan duk yaƙin da Sayyidina Ali yayi, wato yaƙin Jamal da yaƙin Siffin, da shi aka yi tare ke da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sannan wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa a yaƙin da aka yi Constantiniya. Constantiniya wato gari ne wanda yake ƙasar Turkiya a yanzu, wanda sahabbai sun yi ƙoƙari su buɗe lokaci bayan lokaci. To Allah bai ba su iko ba sai da Allah ya kawo lokacin da lokacin Muhammad al-Fatih shine buɗe wannan gari Constantinople. Sallam ya ba da bushara, ya ce farkon tawagar da za ta hau ruwa, ta hau jirgin ruwa ta kai hari ga Constantinople, Allah ya gafarta musu gaba ki. To daga ciki akwai wannan bawan Allah Abu Ayyub al-Ansari da makamantansu. To lokacin da ya je aka je wannan yaƙi a lokacin Yazid dan Muawiya, a wannan yaƙin ya samu shahada. Gashi ya hau jirgi ya tafi, Allah gafarta masa kuma ya samu shahada a yaƙi fi sabilillah. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 50 bayan hijirar ma'aikin sallallahu daga Makka zuwa Madina. Wannan shine a taƙaice game da tarjama game da Abi Ayyub al-Ansari. Idan muka dawo game da sharhin wannan hadisi, yake cewa wa an Abi Ayyub al-Ansari, daga Abu Ayyub al-Ansari Khalid bin Zaid ibn Kulayb ibn Tha'laba radiyallahu anhu, Allah ƙara da a gare shi, kala ya ce qala Rasulullah sallam, manzon Allah tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce idza ataitum al-gha'it, idan kuka zo al-gha'it. Al-gha'it shine duk gurin da yake wato munkhafid anil ard min ghata, wato duk gurin da ya ƙasa, yayi kwari, yayi rami, shine al-gha'it. Wato saboda da tun a jahiliya ma suna jin kunya su yi wani al'amari gaban jama'a, sai suka fi so samu guri mai kwari mai rami sai abunsu yadda in ka zo ba ka gansu ba. To sai aka ɗauki wannan ramin, sunan ramin aka ɗora wannan al'amari saboda sai suka yi masa kinaya. Tun a jahiliya ba su faɗi sunan gurin, yadda za ka ji mutum ya ce ma kashi kai tsaye, me kake yi? Kashi yake yi. Kaga babu tsari, ba ladabi. Me yake yi? Dan ya ce fitsari yake yi. Babu ladabi, ba hikima. To amma tunda shari'a ta zo, larabci ya zo, daga ce bauli yake, ga'iɗi yake, shikenan ka saka ka shiga a bisa tsari na musulunci. Maimakon ka ba mutane lafazi irin na maguzawa wanda bai dace ba. Salam ce idza shartiyya ce, idza ataytumul gha'ita, in kuka zo wannan guri da aka masa kinaya za ku biya bukatunku, fala la nahiya ce ta hani, fala tastaqbilu alqibla, kar ku nemi fuskantar alqibla. Kaga an koya mana duk inda ka je, duk garin da ka je, ka san alqibla, ka san ina ce ina ne gabas. In hotel ka je, ka san ina ce alqibla. In ka shiga ban daki, ka lalabo ina ce alqibla. Yace fala tastaqbilu alqiblata, kada ku fuskanci alqibla idan za ku me gha'itin wala bawl, za ku yi ga'idi ko za ku yi bawli, so da hurma, alfarma da daraja ta alqibla.
Wala tastadbiruha, kada kuma ku juya mata baya, saboda fuskanta zuwa ga abu nuna daraja ne. Idan ka zo wajen mutane majalisi ana zama, kamata ya koya fuskanci juna, ana mutunta juna, ana girmamawa. Amma idan aka zo na juya maka baya, me nake nufi? Wulakanci. To bai halatta ka kalli alƙibla ba da wajen fuskanta ta ko kuma nuna darajarta da girmanta, amma kana wani abu mara daɗi. Kamar da bai halatta ba kuma ka juya mata baya na siffa ta wulakanci, na rashin girmamawa, kuma kana abu mara daɗi. Kaga wannan an nuna mana tsari mai kyau na tsarin shari'a. Walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli ina mahudar rana, ash-sharq ko kuma al-maghrib, mafaɗata. To wannan hadisi malamai suka ce an sallam ya ba da ta'alim ne, koyarwa ce, amma asalinsa akan mutanen Madina yake. So da mu idan aka ce sharriqu, mu kalli inda rana take fitowa, gabas kenan mu a wajen. Aw gharribu, ko kuma mu kalli inda rana take faɗuwa, ina kenan? Can kenan. To haka idan aka ce mutum zai bawalinsa ya kalli alƙibla, nan ce alƙibla ya kalle ta, ko kuma juya mata baya, kaga an yi baya ba. To amma Madina, inda Madina suke kallo, suna kallon janub ne. Makka tana janub, kamar yadda nake ina haka. To a nan rana take fitowa, nan kuma Ka'aba take, wato Makka kenan, nan kuma rana take faɗuwa. To bai halitta mutum a Madina, kana garin Madina, ka kalli Ka'aba ko ka juya mata baya wajen biyan buƙata, sai dai ka kalli nan ko kuma ka kalli nan. To wannan shine tsari na farko da Ansallam ya nuna mana ladabin shiga ban ɗaki da zamansa. Bugu da ƙari game da wannan matsala, qala Abu Ayyub, Abu Ayyub ya ce faqadimna Sham, bayan Ansallam ya faku, musulunci ya faɗaɗa, aka ci garin Sham da yaƙi. Ina ne ƙasar Sham? Ƙasar Sham gari ne mai faɗi wanda ya tattaro garuruwa manya-manya yanzu. Ya haɗa da Jordan, Jordan shine Urdun. Ya haɗa da Syria, shine Suriya da Larabci. Ya haɗa da Lebanon, shine Lubnan. Ya haɗa da Palestine, shine Palestine. Garuruwa guda huɗu manya-manya ƙasar Sham. To nan bai specifying garin da ya je ba, amma garin da ake magana a kai, wasu malamai suka ce shine Dimashq, ƙasan Dimashq. Da suka zo garin, mai suka tara? Sai ce fawajadna marahid. Marahid jam'u mirhad. Mai mirhad shine al-mughtasal ko al-maghtasala ko maghtasala ko wajen wanka. Shine mutum da zai shiga ciki ya kwabe kayansa ya wanka, tunda ba a wanka da tufafi, dole sai mutum ya cire kayansa. To nan ma an nuna mana in zaka shiga kai wanka ana buƙatar me? Ka san inda zaka fuskanta. Yace sai muka tarar da wannan gurare na wankan su qad buniyat nahwal Ka'aba. Wani suka ce su guraren su da ake wankan haɗe yake da wannan ramin. To akwai inda ake wajen rami daban, inda ake zuba toroso da bauli daban, inda ake wanka daban. To wannan ya fi tsafta. Ya sallam ya ba mu ladabi a cikin mutum kada ya shiga gurin da yake dan kududdufi ne, dan ruwa ne, mutum ya baule a ciki, fil ma'i da'im ko arrakid thumma yabulu fi. Mutum ya shiga cikin ruwa kamar irin bahon nan na wanka, kana ciki ka tare shi, ka tara ruwan, kana wanka kai bauli a ciki, kaga an yi ba kenan. Mutum ya yi wanka ya zuba kansa yashi, to wanda ya fi muni yau da bauli ya yi, ruwan bauli ne dinga zuba a kansa. To wannan ladabin lallai mu kula da shi. To bunyat nahwal Ka'aba, an gina wannan banɗakuna suna kallon alƙibla, ɗakin Allah kenan. Yace fanan harifu anha, idan muka shiga saboda emergency ne dole sai mun shiga, to mun shiga sai fanan harifu an alƙibla, kamar nan ce alƙibla sai mu ɗanyi haka yaminan aw shimala, sai mu karkace dama ko hagu. Dan me? Kada mu sabawa hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kalli fa yadda sabai suke, ba a tsaya haka ba. Yace wa nastaghfirullah azza wa jalla, kuma ce astaghfirullah. Wato idan mutum yayi zunubi immediately kace astaghfirullah, ko na lalura ne, gashi abin ba da sarransu ba ne, kuma ba da mutum ya tafi bayan gari yayi garin da ba naka ba, su ba a tura ba a musu bawali da gayaɗi a bakin titi, inda ake sai Afirka, Afirka ma ƙasa Hausa aka ake yi. Allah ya sa mu shira. Saraka wannan hadisi idan muka duba shi za mu gaya da fada'il kala-kala mai girma kwai da gaske. Daga ci wato darajar Ka'aba, azamatuha, Da girmama ta. Sannan an nuna mace wajibi ne ka girmama Ka'aba. Akwai magana alƙibla kuma. Ka'aba ba ka ganinta, amma ka san akwai alƙibla. Alƙibla ka ba ta daraja. Malamai suka ce, ya za ka girma alƙibla? An samu saɓanin malamai. Wani suka ce ammatan, duk yadda za ka girma alƙibla kai mata. Wasu malamai suka ce a kar ka girma alƙibla sai a bisa tsarin nususu shar'iyya, sai abin da hadisai suka tabbatar shi za ka yi. To amma ƙauli mafi inganci, abin da na fahimta, lallai ka girma Ka'aba da duk fuskar da ta dace, muddin ba za ka kauce shari'a ba. Daga ciki akwai zama. Kar ka zauna ka juya wa Ka'aba baya kamar yadda ne yanzu, sai a bisa lalura. Nan lalura na karatu ne, amma in ba karatu ba, ka zo masallaci mai kun ka alƙibla suka juya wa Ka'aba baya kana karatu, ba a san wannan. Ko ka miƙe kafa, miƙe kafa daga cikin rashin ladabi. In ka miƙe kafa ka nan ba tafin kafa ba ne, me ake da shi? Takawa ake. Yanzu in mutum yana kwanci, ka zo ka ɗora kafa ka akan fuskarsa, me kai masa? Wulaƙanci, ka wulaƙanta shi. To bai halatta ba inda kake taka abu kake wulaƙanta, ka miƙe kafa ka a masallaci ko a gida kana fuskanta alƙibla da shi, sai a bisa lalura. Mutum kafarsa tana ciwo, ba dama ya tankwashe ta, wannan lalura ce. To mafi illa kuma mutum ya yi da zuciya da nufi a bisa wannan, hakika ya faɗa inda ba su. Sannan daga cikin fa'ida na wannan hadisi za mu gani, wato wannan hadisi ya mana bayani cikakke. Lalle wajen bayani na ilimi a bayani filla-filla, ko da kalmar da ba a so a faɗe ta ne, ana jin shakkarta, ana tsoronta, a faɗe ta ko da sau ɗaya ko sau biyu don a gane me ake nufi, don a ci gaba. Sannan daga cikin fa'idar wannan hadisi, yadda sahaba suka ƙoƙarin kiyaye mana addini, kiyaye addini wajen rawaito shi, sannan da kiyaye umarnin ma'aikata sallam ko kuma haninsa. Gashi an sallam baya nan ya faku, gashi kuma sun samu kan cikin lalura, ba wani banɗaki sai banɗakin da yake an gina shi a bisa ba na shari'a ba, kuma dole a shiga. Da suka shiga ɗin kuma suka yi shi a kaikace, suka karkata don kada su saba hannun ma'aikata sallam, sannan kuma suka nemi istighfari. Wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai mutum idan ya ba daidai ba ya istighfari dan ya kaucewa fitina na tashin hankali. Idan muka sake dawa shira minti 3 game da fa'ida na wannan hadisi, ya nuna mana tsari na garin Larabawa, wanda mun faɗa cewa Laraba da sun kasance ba sa inda ake yin babban aikin toroso ɗin, bayan gari ake zuwa, ko kan wajen tudu ko wajen sahara rairayi. In kai mutum ya yi sai ya barbaɗe shi da sahara, su can sahara gare su akwai rairayi. To amma in bawali ne za a yi sai shi a gida, gurin guri ne ɗan kaɗan, ban ɗaki ɗan kaɗan, ginin su baya da faɗi, baya da girma, kawai ba duniya suka sa a gaba ba. A sallam yake cewa kun fi duniya ka annaka gharib aw abir sabil. Ba su da gidaje masu tsawo, ko da bene ne ɗaya kan ɗaya, za ga a cikin bene in kawo za ka taɓa silin irin tsawonka irin gidanka. In mutum mai tsawo ne sai gidansa mai tsawo yadda zai taɓa samansa, in gajere ne gidan irinsa. Akwai gidan ɗin ka shiga sai ka sunkuya sosai sannan za ka shiga. Na taso na ga gidaje a cikin birni sai ka sunkuya za ka shiga, sunkuya sosai sai ka sunkuya, in baka ba ka bige kanka. To haka wannan ya nuna mana me? Ba mu zo duniya dan mu miƙe kafa mu ba mu ji daɗi, sai dai me? Kun fi duniya ka annaka gharib, kamar kai bako ne, aw abir sabil, ko dan tafarki matafi. Mutum ya gina hamshakin gida, gidan ya fi girmansa, falon sai ya gudu a ciki kamar masallacin da duk falo ɗaya ne. Wani ɗakin sama na bacci kamar nan yake, a ta bal a ciki, sai sai bal a ciki, ko duk ɗakin zane shi kaɗai. Haka wannan ya shallake yadda ɗan adam zai iya tabbatar da tsarin Ubangiji a ciki, sai ɗauka ba zai mutu ba. To a muddin gidan mutum akwai matsala, sai dinga tuna kabari, ya dinga tuna mutuwa, ya dinga duba ƙarshen sa. Daga cikin fa'ida na wannan hadisi za mu ga cewa lallai tun kan zamanin jahiliya sun kasance suna da tsari, musamman ƙasar Sham, Turawa suna da wannan tsari na wajen wankansu da wajen tsari, saboda su Laraba ba su da mirhad, mai mirhad wajen wanka, ba su da wannan wajen wankan nasu irin na can, saboda su ba su ma da ruwa isasshe. Idan ka ga rijiya, sai ga rijiya ɗaya, rijiya ɗaya a gari ɗaya, mutane wajen 1000, rijiya ɗaya. Haka za a daɗe ana aiki. Wani lokacin kuma sai ta kafe, sai an yasa.
Babu ruwa, sai mutum ya sati ɗaya, sati biyu, sati uku bai wanka ba, wata ɗaya, wani sai wata biyu ma bai wanka ba. Sai da musulunci ya zo na musu muhimmancin wanka. Ran Juma'a lallai mutum ya wanka kafin ya zo sallar Juma'a. Sannan mutum yana da janaba ya wanka, mace ta gama al'ada ta yi wanka. Haka wannan duk ladabi ne na nuna tsafta wannan musulunci ya kawo. Sannan wannan hadisi ya nuna mana darajar Ka'aba. In Allah ya kai Ka'aba, Allah kai mu Ka'aba, ɗakin Allah, kallon Ka'aba kaɗai lada ne. Ka kalle ta kana ta'ammuli lada ne. Ka yi dawafi ga Ka'aba lada ne. Sai dai amma Ka'aban nan ba za ta baka kuɗi ba, ba ta baka talauci ba, ba ta baka lafiya ba, ba ta baka rashin lafiya ba, ba ta baka rayuwa ba, ba ta kashe ka ba. Sannan in ka taɓa jikinta da niyyar ya baka rai, ya baka arziki, ba ta maka komai ba. Sai dai ka taɓa inda shari'a ta ce ka taɓa. Ina ne inda ake so ka taɓa? Za ka taɓa Hajar Aswad, wani dutse ne ɗan baki inda ake fara ɗawafi a wajen. Ya halatta ka tsotse shi, ka sa goshinka ka taɓa shi. Sallam ya yi haka, sahabbai sun yi. Sai Rukun Yamani, sallam bai tsotse shi ba, bai sa goshinsa ba, sai dai ya taɓa shi, nan ma ka taɓa shi ba da. Sai Multazam. Ina ne Multazam? Ga ƙofar Ka'aba nan, ƙofar ɗakin Allah, sannan ga Hajar Aswad, wani garu da yake nan, shi ne zaka zo ka sa ƙirjinka da fuskarka kai addu'a. Sallam ya yi wannan. To in banda nan ba inda shari'a ta tabbatar mutum ya je ya kama don neman alfarma. Saboda Ka'abar ba za ta yi maka ba, Allah ne zai maka. Kuskure ne mutum ya ce Ka'aba ba ni. Kisa haramun ne mutum ya rantse da Ka'aba, ya rantse da Ka'aba. Ba a rantsewa sai da me? Sai da Allah. Saboda Ka'aba ma in ka kalle ta yanzu, bululluka ina aka samu su? Na aljanna ne? A simintin daga sama ta biyu aka ɗauko shi? A wani simintin mata ɗan Germany ne, bulan ɗan ina, ɗan Faransa. Ko ba haka ba? Akwai riga Ka'aba da ake sawa duk shekara ake mata ɗinki. Yadi ne, zare ne mai tsada, mafi tsadar zare a duniya, yadi mafi tsada ake ɗinka riga Ka'aba da shi. Inda ake kwalliya ake rubutun ayan Qur'ani da hadisai na zinariya ne, zaren ake sa a cikin zinariya ake ɗauko ake rubutu da shi. To kowannen ka taɓa ko ka yanko wai maganin shawara, maganin ciwon kai, ba abin da za ta yi maka. Da akwai lokacin da ake zuwa, mutanen sun sha zuwa da reza su yanki su da shi da aikin haji, sai ga duk an yanke jikin Ka'aba. To yin sai suke wani abu, sai su daga ta sama, duk tsawon ka ba ka same ta ba. To ba wannan girman ake so ba, ba ka nemi ceto ba, ba ka nemi waraka ba daga jikin Ka'aba, sai ka girma saboda Allah sai ta zama mai santa ce, matattara ce, mahaɗa ce da ta haɗa dukkan al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma kana girma Ka'aba dan Allah ce a girmama ta. Sai da Umar yake cewa lokacin da ga Hajar Aswad, Hajar Aswad wani dutse dutse na aljanna, farinsa ya fi nono, fari ne fat. Lokacin da Annabi Adam aka gina Ka'aba, aka kawo masa shi ya sanya shi a wajen. A wutar Jibril ne ya sa shi. Sai salama yake cewa inni wallahi la'alamu annaka hajaran la tanfa'u wa la tadur. Ce wallahi na san kai wannan dutse ba za ka cuce ni ba ka amfani ni komai ba. Laula anni, ya ce da ba dan ra'aytu sallam qabbalaka lama qabbaltu. Da dana sallam ya sambance ka ba, da ni ban sambance ka ba. Haka sai na Umar faɗa. Kaga dan a cire burbushi na jahiliya, burbushi na shirka da bauta wani abu ba Allah ba. Yasa abin da ke burge ni a yanzu, bature wanda ya saba bauta wa kurusi ya musulunta ya gane sirrin musulmi ba sa bauta wannan black house din, square din, ba ita muke bauta ba, ubangijinta muke bauta. Wannan abu ne mai kyau. Mutum ya zo ce Ka'aba ba ni, ka kauce, ka fanɗare. Sai ka ce ubangijin Ka'aba ba ni. Ya halarta ka ce ubangijin Ka'aba, ubangijin Annabi sallam, ubangijin Jibrilu, ubangijin sammai da kasai. Ka haɗa Allah da wani abu da ya halitta. Wannan abu ne, tawassuli ne mai kyau, wannan shari'a ta tabbatar da shi. A gurguje, daga cikin fa'ida wannan hadisi har ila yau, ya nuna mana tsari ladabi na shiga banɗaki, yadda mutum zai kaucewa abin da Allah tabaraka ta'ala ya haramta. Sannan duk abin da shari'a ta ba da alfarmasa, ka riƙe alfarmasa. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk abin da Allah ya girmama shi, girmama shi. Duk abin da shari'a ta ce abu ne mai kyau, kaddasa shi, Allah ne ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Zan tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a idan kada ci lokaci insha Allah. Na'am.
Yace malam, da nake kamar wannan ayar inna rijisa najasu min shaitanir rajim la bai zo.
Ruwaya ce kala-kala wanda suka zo da ƙarin wannan rijis an najas. Wato ar-rijis shine duk abin da yake mai sa cuta ta ɓangaren najasa, imma ruwan banɗaki ko ruwan ga'idi da makamantansu, ko duk abin da yake haɗa da mutum zai ɗauki wata halayya mara kyau. A mutane suke shiga banɗaki suna waƙa, shi sai ya zo na sai fara waƙe-waƙe. Akwai mutumin da yake shiga banɗaki da jaridarsa, sai minti 15 yana kan da jarida sannan ya fito. Wani in zai waya ma a banɗaki yake wayarsa, wannan ba su da gaskiya. Akwai mai gidan da yake waya a banɗaki kada matar ta ji, wannan bai halatta ba. A banɗaki ba a magana. Mun ji hadisin Abdullahi dan Umar alaihi sallam yana bauli a fili a ɓoye a jikin bishiya, sai wani ya wuce ya ce ya Rasulullah, assalamu alaikum ya Rasulullah sallam, bai bashi amsa. To bai halatta kai magana a banɗaki ba, bai halatta ba. Kuma bai halatta ka ce banɗakin da ake kallon ka ba, ba bai zama banɗaki ba. Banɗaki a killace ke, rabi da rabi ana kallon ka, ba banɗaki ba ne. To lallai mutum ya kula da irin wannan kada ya fada ciki. Shine arjin najas wa min ash-shaytanir rajim. Ash-shaytanir rajim gabaki ɗaya, shaytan gabaki ɗaya wanda ya shiga wasu su fi sudurin nas. To mutum ya faɗi wannan ya addu'a, insha Allah Allah zai shiga baki ɗaya. In kuma tsaya kan wannan guda biyun ma, shi zan ce masu sauƙi ne, yaron da bai iya ba ya haddace, mace ta karanta ta koya 'ya'yanta, abu ne mai kyau. Allahumma inni a'udhu min al-khubuthi wal khaba'ith. Simple. Ya mutum ya faɗa da kyakkyawan niyya, sai ka faɗa sannan ka shiga. Daga fa'ida bai halatta ba muna shiga muna faɗa, kun gane ai, muna shiga muna faɗa, a'a, tsaya ka faɗa sannan ka shiga. Bai halatta ba kana shiga kana faɗa, sai ka faɗa. Masallaci ba laifi, kana shiga masallaci kana addu'a shiga masallaci babu laifi, amma ban ɗaki ba a so kai magana a ciki. Wasu malamai wani babi ne ba na so mu shiga ciki, magana in mutum yana ban ɗaki mahaifinsa ta kira shi, ya za a yi? Idan mahaifinsa da buƙatar emergency taimako, mahaifinsa baya da lafiya, yana buƙatar oxygen ko wani abu ake sa masa, ake canza masa abin tun lokaci, awa ɗaya ake masa wani abu, sai ka manta ka shiga, ko lalura ciki ya ɓaci ka shiga ciki, wane taimako, ya za ka yi? Sai ka fito gaba abin da kake yi. Allah kiyaye. Tayyib, alaikum salam.
Ina tambaya.
Na'am.
Malam, mutum ne yana da amarya da uwar gida, sai ya kasance ya fi karkata a ɓangaren amarya ɗin, ita uwar gidan baya kulawa da ita a haƙoƙi na shari'a. Sannan kuma wani lokacin musamman ko ɓangaren ciyarwa haka, sai ‘ya'yanta ne suke ƙoƙarin ita su ba ta abin da za ta ci, sakamakon shi ko baya wannan ƙoƙarin wajen sauke haƙoƙin da Allah ya sauka ya rataya masa. Me hukunci a shari'a?
A gaskiya wannan wato ya kauce wa tsari na shari'a. Za ga Bahaushe ne yake da wannan tsarin. Akwai mutumin da zai ce ya auro matarsa shekara 10 muna tare, sai auro amarya, sai ya kyautata wa amaryar. Sai idan uwar ta ce, ah, ya baka bani ba? Ya ce ke tuntuni ba mun ci daɗi da ke ba, wannan bata ci daɗi ba, ki bari ita ma a bata. Wannan baya cikin tsari na shari'a. Hakika kyautata wa iyali wato abu ne mai wahala, amma kuma tsoron Allah ne. Irin tsoron Allah ka idan kyautata wa iyalanka, saboda amana ce. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Tun da aka baka ka kula da rayuwarsu kada shiga wuta, to lallai rayuwarsu ma duk Allah ya baka a hannunka. To abin da wasu ba su gane ba shine kamar uwar gida tana da mata, tana da 'ya'ya guda 20, amarya tana da 'ya'ya ɗaya ko biyu, sai ka dire musu buhun shinkafa. Hakika ba a yi adalci ba, so da wannan zai kare da wuri. To sai dai in ya kasance yana karewa za ka kawo musu, saboda ita ba ita kaɗai bace, har da 'ya'yanta. To amma bai halatta ba ka ce in na ke kare sai ki je wajen amaryarki ta baki, so da amaryar nan tun tana bayarwa za ta raina ta, wata ran ba ta bayar ba, wata ran sai ta san za ki karɓa sai ta tafi ta. Kaga an ci suguna wa uwar gida. Kuma ake cewa da tsohuwar zuma ake magani. Wacce ta san mutum tun yaranta ko tun farkon aure, ta san rashi da babu, tana da daraja, tana da kima. Tana da daraja, tana da kima. Ita ko ne yarinya ce ba a ce a wulaƙanta ta, amma bar san abin da wannan ta sani. To yasa lallai idan mutum na so ya gina gida, gidansa mutakamil da iyalansa, ya sa adalci a ciki. Daga cikin wanda Allah zai musu wato ino al'arshi ran da ba wata ina sanin al-malikul adil, mai mulki ko mai adalci. Suka ce hadda mai gida, hadda lima a masallaci, limamin da baya tasguna wa mamu, Kun san cizguna ma mu ai. Liman ya zo sai ya zo an tada kama, sai kalli mutumin da yake jin haushinsa, sai karanta Bakara. In ga mutanen duk suna son sa ba matsala, sai kan samu su suratul Fil, nan da nan kowa tafi gida. To haka wannan cizgunawa ce. Ba kyau ka yi ka bahalar da mutane a cikin sallah dan wani daga cikin mamu ba kyautata maka. To haka mai gida ya ƙoƙari ya kyautata, saboda Allah ya tambaye shi, me yasa kai kaza? Me yasa kai kaza? To akwai wani abu kuma wanda wani abin ya kamata a duba shi kuma. Akwai so na zuciya. So na zuciya ba wanda ya san hakikanin sai Allah. Ita wannan matar an auro ta har ta tsufa, ta hayyafa, yadda ka ganta kan ka aure ta ba haka take ba, ta canza tabbas. Sai aka auro kuma wacce ita bata canza ba. A bisa ɗabi'a ɗan adam, ɗan adam yana son sabunta, yana son sabo. Ba wanda baya son sabo. In ya ce ma baya so, ƙarya yake. Ka ɗauko tsohon kaya da sabo ka bashi ga zai ce sabon yake so. Haka naturally kuma Allah bai ce haram ba ne. To amma kada ka zalunci ɗayar. Tabbas ɗan adam ya fi son amarya, ya fi son amarya. Ko da ma dabba ce ka kawo, ga tsohuwar akuya ga sabuwar akuya, za ga ya fi son sabuwar. Malta ɗan adam. To amma na ka sauke hakkin da Allah ya bayar. Me hakkin da Allah ya bayar? Zama a ɗaki, wato kwana kenan, da kuma ba su abincin da Allah ce ka ba su. Amma ba dole ba ne idan na je ɗakin amarya na yi ƙya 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 ƙya, na yi dariya, na yi dariya, na yi muka tafa, aka yi birin birin, kun gane birin birin ai. Sannan kuma zo wajen uwar gida, sai ita ta tsufa, za ta yi birin birin da kai. Na farko kai da ba ka samu nishaɗin ba. To amma bai halitta kuma in ka je amarya wajen uwar gida kawai ka sha kunu ba. Ittaqullah, ka dinga ja mata aya da hadisi. Ittaqullah za can kuma ba a ittaqullah. To haka ba a yi abin da ake so ba, amma ka kyautata yadda zaka iya. Tabbas in ka je ka kawo bakan leda ka so tsire a yau, ba dole ban sai ka so tsire, amma ita ma ka mata wani abu, in ma tsire, in ma kaza, in ma waina, wani abu ne da za ta so. Amma bai halitta nan ka kai ba, nan baka kai ba. Yana cin adalci ka kyautata. To da ya kasance kuma babu kuɗi, yau ka kai a nan, gobe babu kuɗi, to sai ga mata, "Hajja, jiya na ji na kai wancan wani abu, amma yau ban samu, amma insha Allah in da zan baki." Ka cire mata wannan zafin are da wanda shi ɗan zai famfa shi ya zama hikidu, ya zama gaba da ƙiyayya tsakanin kai da ita. Saboda akwai matan da suke tsine mazajen su. Wallahi akwai matar da in ta tsine mijinta, mijin kalmar shahada ba zai iya ba. Wata buƙatar sa yana so ba zai samu ba, saboda hakkinta. To yasa lallai mutum ya tsoron Allah. Kada akwai malamin da ya gaya mace wallahi ita kuma shi kuma ba fama yake da amarya ba, fama yake da uwar gidan. Uwar gidan ce kuma boss. Gashi amarya sabuwa ce, amma kuma ita uwar gidan ita ce boss, ta dage. Duk lokacin da ya shiga wajen amarya sai zama kan ba namiji ba. An masa wani siddabaru, sai dai a yi yaƙe a fito. Amma in je wajen uwar gida ko sai zama kamar doki, kamar zaki. To haka wannan wani abu ne aka yi masa wanda yake ya canza masa tsarin rayuwa. To irin wannan ita ma uwar gida ta tsoron Allah, kar ta kawo irin wannan. Shi yasa ake cewa mutum in zai aure ya aure da wuri. Eh, kai aure da wuri. To aure da wuri din za ga shekarun su ba tazara sosai, mutum zai iya ƙoƙarin ba da haƙƙi. To amma lallai mutum ya tsoron Allah akan iyalansa, sannan kuma zai fi kyautata wa 'ya'yansa, su ma samu tarbiyya, a samu haɗin kai tsakaninsu. Wannan shine a taƙaice game da wannan. Barakallahu fi. Na'am.
Wannan addu'a ta shiga banɗaki da ka ce sai mutum ya zo ya tsaya sannan zai yi ya shiga. To kuma emergency ya kama mutum ya zo a guje, zai iya tahowa a gujen yana yi kawai ya faɗa.
To akwai masallaci ba a ce ka zo a guje ba. Aka maka Allah. To ina sun yaro ne kadai zai haka, zai zo a guje ya shiga, amma babba yanzu ka zo da mutane a bakin nan suna alwala, mutum ya zo a guje da girman sa ya shiga ban daki, ai zai ji dan nauyi. To ina gani idan yana tafiyar kamar tattakawa ya kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar kan ya je, Allahu inni a'udhu bil khubuthi wal khaba'ith, shikenan kawai seconds 2, 5 ya faɗa ya shiga. To amma haƙurin ma wani abu ne, amma dai kada ya shiga ya faɗa ciki gaba ki da. Barakallahu fik. طيب أقول قولي هذا.